بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan safiya ta Laraba, wanda yau shine 10 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam garin Makka zuwa Madina, wanda 31 ga watan 12 shekara ta 2020. Mun haɗu a ƙarƙashin wannan makaranta tamu ta Madrasatu Ramadan fi Ta'ammulatul Qur'an, muke gabatar da karatu a cikin wannan littafi na Ahkamul Jana'izi wa Bid'aha na Sheikhul Muhaddith Muhammad Nasiruddin rahimahullahu ta'ala, wanda muna fasali na 12 da ya masa unwani da Hamlul Janazati wattiba'uha, cewa ɗaukan gawa da kuma raka gawa ɗin, wanda za mu tashi a gaba ta 52, inda ya ce wa ya juzu bi sharti wara sallallahu alaihi wa sallam, da zai raka gawa ya hau abin hawa, ba da sharaɗi idan ya hau abin bayan gawan kada ya shiga gabanta, saboda faɗin Allahu alaihi wasallam, arrakibu yasiru khalfal jinaza, cewa wanda yake kan abun hawa to ya tafi a bayan ita jana'izan, ita gawan. Malai cewa qad mada zalika bi tamamihi fil mas'ala, ya ce wannan hadisin ya mun kawo shi gaba ɗayan shi a mas'ala ta 50. Yace lakin al-afdala al-mashi, sai dai abin da yafi dacewa ga wanda zai raka gawa shine ya tafi a kafansa, li'annahu al-ma'hud anhu sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan shine abin da aka nakalto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da aka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Ba a rawaito Annabi yana hawa abin hawa in zai je makabarta ba. Walam yarid annahu rakiba ma'aha, ba a taba ba a samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau abin hawa tare da gawa ba. Bal qala Thawban radiyallahu anhu, Thawban maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi dabbatin, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo masa da abin hawa, wa huwa ma'al janazati, yana tare da jana'iza, fa aba an yarkabaha, sai ya ƙi hau. Falamman sarafa, yayin da suka tafi, utiya ma'ana bayan sun gama a aikin, bayan falamman sarafa ma'ana bayan an je an binne gawan a makabarta kenan. To utiya bi dabbatin, sai aka kawo masa abin hawa, faraki ba sai ya hau. Kaga da za a tafi bai hau ba, amma da aka gama sai ya hau. Da za a tafi saboda zai raka gawa ne sai ya ki hawa. Faqila lahu, aka ce masa, me yasa ka ƙi hawa ya Rasulullah da za a tafi, amma yanzu gashi za ka hau? Faqala innal mala'ikata kanat tamshi falam akun li arkaba wa hum yamshun. Yace mala'iku suna tafiya ne, bai kamata ni kuma in hau abin hawa su suna tafiya ba a kafa. Falamma zahabu, yayin da muka gama binne shi suka tafi, da kibtu, sai na hau. Abu Dawud ya fitar da hadisin da Hakim da Imam Baihaqi. Imam Baihaqi yake cewa sahihun ala shart ash-shaykhayn, وافقه الذهبي وهو كما قال. حديث يا إن كانت على شرط إمام بخاري ومسلم. وفي رواية للحاكم وغيره عن ثوبان قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم. أو رواية daga Imam Hakim da wani waninsa cewa Sauban ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita fi jinazati.
Fara'a nasan rukbanan, sai ga mutane akan abin hawa. Faqala: ala tastahun? Annabi ce, ba ku jin kunya ne? Inna mala'ikatallahi ala aqdamihim wa antum ala zuhuri dawab. Mala'ikun Allah suna tafiya akan digadigen su, ko kuma kuna tafiya akan bayan dabbobinku. Amma mala ce wa sanaduha da'ifun, wannan hadisin yana da rauni, mawqufan, mawqufi ne, bana maganan shi Sauban ne. Wa qala al-Baihaqi innahu asahhu, ya ce yafi inganci. Qultu wa madaruhu marfu'an wa mawqufan an Abi Bakr bin Abi Maryam wa huwa da'if. Mala ya ce duka hanyoyin hadisan, da wanda ya zo marfu'i da wanda ya zo mawqufi, dukan su sun zo ta hanyar Abubakar bin Abi Maryam ne, shi kuma yana da rauni. Haka wannan hadisi na biyu yana da rauni, sai na saman can shi ya inganta cewa ana tafiya a kafa ne. Na 53 ya ce wa amma ruku ba'da al-insirafi anha fa ja'izun. Bayan an gama binne gawa an watse, za a dawo gida, za a iya hawa abun hawa. Yace biduni karahati, wannan babu ma karhanci a ciki, saboda hadisin da muka ambata ɗazu na Sauban. Yace wa mithluhu hadithu Jabir bin Samura, da kuma hadisin Jabir an Samura radiyallahu anhu qala: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على ابن دحداح ونحن شهود. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Ibnu Dahdahin sallah alhalin muna wajen, shuhud ay hudur, mun halarci sallan. Wa fi riwayatin kharaja ala janazati ibn Dahdahin mashiyan. A wata riwayan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga jana'izan Ibnu Dahdah amma a kafa. Thumma utiya bi farasin uryin, sai aka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam doki, amma kuma ba a sa masa siddi ba, shine uryin. Fa aqalahu rajulun farakibahu hina sarafa, sai wani mutum ya sa wa dokin linzami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a dawo daga makabarta sai ya hau. Faja'ala yataqawwasu bihi, sai Annabi sallallahu yana tafiya da shi, yana irin tafiyan dokin nan, sassarfa ɗin nan. Yace wa nahnu natba'uhu nas'a khalfahu, ya ce muna bin sa, muna tafiya a bayansa. Wa fi riwayatin hawlahu, a wata riwayan cewa a kewayensa. Qala fa qala rajulun min alqaumi, sai daga cikin mutanen ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala kam min ifkin mu'allaqin aw mudallan fil jannati libni Dahdah, libni Dahdah. Annabi ya ce kai nawa abin nan me ake kiran irin da Hausa ne, tarin ina an siya ayaba ba yana zuwa, me ake kiran shi ne, wata ba yana zuwa a haɗe a jikin abu ne ya riƙe shi ba akwata. Amma wannan ba Hausa mai kyau ba, wannan Hausa ba ta da daɗi. Akwai me ake kiran shi, subhanallah, ba da Turanci ba. Har yanzu ba ita ce Hausan ba. Wala akwai Hausan da ake faɗa fa, na manta ne. Mai daɗin kenan. Akwai Hausa mara kasa, akwai Hausa bakwai, akwai banza bakwai. Akwai Hausa bakwai, akwai banza bakwai. To in naka baya cikin Hausa bakwai, to za ka ringa faɗan abin nan. Ok, nono ake kiran shi, nonon, haka ake kiran shi. In dabino ne ana kiran shi nonon dabino. Shi ma wannan nonon ayaba haka ake kiran shi, Hausa mai kyau. Yawa, to shine Annabi ce kam min ibn mu'allaqin aw mudallan fil jannati libni Dahdah. Annabi ce nonon dabino nawa aka tarawa Ibnu Dahdah a gidan aljanna, yana nan yana jiran shi. Ma'ana Annabi ya masa shaida da aljanna. Yace Imam Muslim ya fitar da shi, kuma siyaƙin shi ne da Abu Dawud da Imam Nasa'i da Tirmidhi wa Sahahu wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad min Turki an Simak bin Harb anhu. A riwaya ta biyu ko ta Imam Nasa'i, wa ziyadatu fiha lit-Tirmidhi fi ihda riwayatihi, ma'ana hada ya ce wa hiya nassun an ga wajen ko bana son kan fi annahu rakiba sallallahu alaihi wasallam inda insirafihi min al-janaza. Ce Annabi sallam ya hau abun hawa yayin da zai bar wajen. Wa qad khafiya hadha ala Abi Tayyib Siddiq Hasan Khan fastadalla fi Rawda. Siddiq Hasan Khan bai ga wannan lafazin ba, ala anna al-mashya lil jinayati mukhayyarun. Magana dai mana jiya cewa wai tafiya akan abun hawa ko a kafa ko akan abun hawa zaɓi ne.
Baina an yamshi amamaha aw khalfaha, ko ya tafi a gabanta ko a baya. Kaga Imam Albani ya ce in kawo abin hawa, abin da yafi shine ka bi bayan ta ba gaba ba. فقال إن الصحابة كانوا يمشون حول جنازة ابن الدحداء وهذا خطأ من وجهين. Yace Siddiq Hassan Khan ya ce wai sahabbai suna tafiya a kewayen gawan Ibn Dahda tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuskure ne ta fuska biyu. Na ɗaya, annahu laysa fil hadisi ma zakara. Yace hadisin da muka karanta ai bai nuna haka ba, saboda ai a tafiya Annabi ma bai hau abin hawa ba, a dawa ne Annabi ya hau abin hawa. Bal huwa sarihun fi annahum kanu yamshuna hawla an-nabi, cewa a fili ne ma cewa sahabbai suna tafiya kewayen Annabi ne. Wala talazuma bainal amrayni kama huwa zahir, babu talazumi tsakanin abubuwan guda biyu. Na biyu, anna zalika kana inda al-insiraf min al-janazati kama sabaq, kuma wannan ya faru lokacin da ake dawa, ba lokacin tafiya ba. Wa la'alla sababul wahmi riwayatu Umar bin Musa. Yace ta iya abin da yasa shi Siddiq Hassan Khan ya samu kuskure, ya samu wahayi, shi riwayan bin Musa bin Waji al-Waji an Simak bihi bilafz. Wannan riwayan ce ta dan jashi. Mai riwayan take cewa ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kharaja ma'a janazati Thabit bin Dahda. Wai Annabi, na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fita zuwa ga janazan Sabit bin Dahda ala farasa, akan doki, a gharrun muhjalin tahtahu, mana dokin yana da haske, irin yana da farin zane a goshinsa da kuma kafafuwansa. Laisa alaihi sirjun, babu sirgi a kai. Ma'ahu nas wa hum hawlahu, a tare da shi akwai mutane suna kewaye da shi. Qala, sai ya ce fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa salla alaihi thumma jalasa hatta faraga minhu. Annabi sallam ya sauka ya masa sallah har ya gama. Thumma qama fa qa'ada ala farasi, sai Annabi ya tashi ya sake hawa dokinsa. Thumma talaka yasiru, sai ya tafi. Hawlahu rijal, akwai wanda suke kewaye da shi. Shine yake cewa wannan riwayan akhrajahu Ahmad fa hadha sarihun fi rukubi. Kaga wannan riwayan ka duba a zahiri ta ne tun a tafiya wai Annabi ya hau abin hawa, asna'a tashyi'iha, tun ana tafiya. Yace walakinahu bi hadha siyaqi batilun, hadisin da wannan siyaqin batil ne. Saboda me? Saboda li'anna Umar bin Musa kana hadha kana yada'u al-hadith. Shi wannan Umar bin Musa ma an san shi ba irin masu kirkiran hadisan nan ne, masu kirkiran hadisai ne. Fala yuhtajju inda al-muwafaqati fa kayfa inda al-mukhalafa? Ba ma a kafa hujja da shi in ya dace da sauran ruwaye, balle kuma a ce ya saba musu, tunda an san shi da kada. Duk wanda aka san shi makaryaci ne, ba a karɓar hadisin shi. Na'am, sun da huɗu cewa amma hamlul janazati ala arabatin aw sayyaratin mukhassasatin lil janaiz. Malaci amma ɗaukan gawa akan abun hawa, araba, irin mota mai baya din ko mota mara baya wanda ake ɗauka, ake warewa don ɗaukan gawa, wata shi'ul mashi'ina laha, da kuma tafiyan masu rakiyan gawan, wa hum fi sayyarat, dukan su kowa ya ɗane mota. Yace fa hadhihi sura la tushra'u albatta, ya ce wannan bata dace ba, ba shar'anta ta ba har abada. A ce za a rufe gawa sai kowa ya ɗane mota, ba wanda zai taka. Malai ce a takawa za a yi. Ita gawan dai ba iya laifi maybe a nan dawara ta abin nan, amma abin da ya fi dacewa ko a tafi a ƙafa, in wayannan sun gaji wayannan su karɓa, alada ake so a yi, amma ba kowa ya ɗane mota kawai kamar za a je wani biki. Yace wa zalika li umur, ma ce saboda al'amura kamar haka. Na farko, annaha min adatil kufar, wani al'adan arna ne, in za su je abin nan kowa ya ɗane mota. وقد تقرر في الشريعة أنه لا يجوز تقليدهم, كما يتبت على الشريعة cewa ba a bai halatta a yi koyi da su ba. Fiha wa fi dhalika ahadithun kathiratun jiddan, hadisai da yawa sun zo da sukan cewa bai kamata mu rinka koyi da arna ba. Yace kuntu istaw'abtuha wa kharrajtuha fi kitab, ya ce na tattaro hadisan na yi takhrijin su a cikin littafi na Hijabul Mar'ati Muslima fil Kitabi was Sunnah, littafin sa Kitabul Mar'ati Muslima fil Kitabi was Sunna. Ya tattara hadisan duka cewa saboda wasu wani hijabin da matan mu suke sa hijabi ne na arna, ai yana kama da tufafin arna. Dan abin daga cikin abin da ya lissafa a cikin Hijabul Mar'atul Muslima, ya ce dole hijabin mace kar yayi kama da tufafi na arna, saboda in yayi kama da tufafin arna to kamar ana kwaikwayon su ne. To shine littafin yana da kyau, ya kamata a neme shi a karanta. Bai da bai fi bai fi shafi, bai wuce shafi 300 ba.
Kuma ya tattauna masail sosai a ciki. A ɗalibai mun lalace fa. Yanzu shafi 300 muna ganin shi da yawa. Ina mun lalace, mun lalace. Muna karanta Ibnu Abdurrahman ibn Jauzi a cikin littafinsa Laftatul Kabad ila Nasihatul Walad, yace ya karanta littafin mujalladi 20,000, yace kuma har yanzu shi yana ji kamar bai karatu ba. Mujalladi, in ka ce mujalladi, in ka haɗa wannan da wannan shi ne mujalladi, mujalladi ɗaya kenan. To ba mujalladi 20 ba fa, mujalladi 20,000 ya ce ya karanta, amma ya ce yana ji har yanzu shi bai karatu ba. Gaskiya ba ma karatu domin kusan muktasarat ko littafin ce zai siya, sai ga muktasar, ya ga mutawwal, sai ya siya muktasar. Na ɗaya dan baya son karatu, na biyu kuma baya so ya kashe kuɗi. Shi ne abin. Sai mun cire kiwiya da son jiki, gaskiya muna karatu. To na littafin ba zan manta ba, na karanta shi gaskiya na ji a kwana 2 ne. Wannan Hijabul Mar'atul Muslima ne na Shekul Albani ne, kuma na iya tuna wasu masail har da page nasu a yanzu ma da ina abin nan. Galibin kai wannan karatu na fi zama ka karance shi lokaci ɗaya, ka rinka rabawa kana yi kaɗan kaɗan, za ka manta. Amma littafi kamar wannan haka sai ka ɗauke shi ka karance shi a kwana 2 ko 3. Time ne za ka sa kanka ai kawai ka ce to bari zan zauna haka, shikenan, ba wani abu a ciki. Allah ya ba mu iko. Yace ba'daha fil amri wal hadd ala mukhalafatihim fi ibadatihim wa az'iyaihim wa adatihim. Ce wasu hadisan sun zo game da kwaɗaitarwa game da a saɓa wa arna ɗin a wajen ibadansu da wajen tarurrukansu da al'adunsu dai gaba ɗaya bai kamata muna koyi da su ba. Wa ba'daha min fi'li, wasu hadisan kuma aikace ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fi mukhalafati, ya saba musu fi daɗi. Yace fa man sha'a qira'a alaiha falyarji ilai, wanda yake so ya istira ya je ne littafin. In ka ɗauki littafin za a ga yanda yake. Wato na ga mana ne ce in kana kan littafin mara za ka koyi yadda ake tahqiqul masail, za ka koyi yadda ake raddi ma yan bid'a, ko kuma ba yan bid'a ba, duk wanda kuka samu saɓani da shi akan wata mas'ala. Dan littafin ai ya rubuta ne lokacin da ya ba da fatawan cewa sa hijabi, sa niqabi fa ba dole bane. Shine malaman Saudiya suka mishi ca, su Bakar bin Abu Zaid, har ya rubuta littafin shi Hirasatul Fadila. Suna so su nuna mishi cewa hijabi, sa niqabi dole ne. Shine na rayuwa ne ce ba zai yiwu ba. In ka je karanta za ka ga yadda yake fitar da wani fikihin ya ce maka wani hadisi za ka sha mamaki. Kamar lokacin da daga cikin hujjojin da ya kawo hadisin naji ko hadisin Jabir ne na sallar Idi, da Annabi sallallahu ya tafi da sahabbai aka yi sallah ya musu ayi, sai je wajen mata. To dai je wajen mata ya musu nasiha. Shi Jabir ko Abu Sa'id na ya manta, sai yana ba da labarin abin da ya faru. Ya ce da Annabi ya je yi wa mata wasiya, sai ya ce ku yawaita sadaka saboda na ga kun fi yawa a cikin wuta. Sai wata mata a cikin sa tashi, to shine sai siffanta ta ce safa'al khaddain, ya ce a ciki a fuskan ta ga pimples. Shi ne mara da ce to idan ta saka niqabi za ka ga pimples a fuskan ta ne? Ce sai mu a ce a lokacin Annabi ma akwai matan da ba sa sa niqabi, akwai kuma wanda suke sawa, amma dai mai sawan tafi wacce ba ta sawa. Kullum muna faɗa. Shi ma aka yi faɗa, shi ma sai ga alwada aka yi faɗa, yace mai sawan bai tafi, amma dai a ta a ce dole ne, shi ne ce ba zai yi ba. Shi ne rubuta wannan littafin. Allah ya saka musu da alkhairi. الثاني أنها بدعة في عبادة. Yace abu na biyu kuma wannan abin da ake duk a shiga motoci, yace bid'a ce a ibada, ma'a mu'arabatiha lis sunnati, biya ta saba wa ma sunna al'amaliya a aikace, fi hamlin jinaza na Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ɗaukan gawa. Wa kullu ma kana kadhalika min al-muhdathat fa huwa dalalatun ittifaqan. Yace duk wani abubuwa da ake kirkiro a ƙarshen wannan duka ɗaka ne, kowa ittifaqi. Abu na uku, annaha tufawwitu al-ghaya min hamliha wa tashyi'iha. Sannan ɗaukan gawa galibi a motoci, kowa ya shige mota, to yana wofantar da manufan ɗaukan gawa ɗin, shine a ɗan ɗauki abin nan. In kuwa ya shiga mota ba a fiye samun izina, musamman ga wanda suke hanya ba suka ga an wuce, saboda an rufe ta.
Wa hiya tadhakkurul akhirah, shine tuna lahira, kama nassa ala zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil hadith al mutaqaddim, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fi awwal hadha al fasl bi lafzi wattabi'u al janaiz tudhakkirukum al akhirah. Ku shiga jana'iza, ku bi gawa, za ta tuna muku lahira. To in kowa ya shige mota aka sa AC, ko daɗi za a jayi. Yawwa. Aqulu, Mala Albani ya ce inna tashyi'aha ala tilka sura mimma yufawwitu ala an-nas hadhihi al-ghayati ash-sharifa. Yace raka gawa a irin wannan sura wanda zai kawarwa da mutane manufan bin gawan, tafwitan kamilan aw duna dhalik, wofantarwa na gaba ɗaya ko ƙasa da haka, fa innahu mimma la yakhfa ala al-basiri. Yace abu ne da ba zai ɓoyi ga mutumin da yake da zurfin tunani ba, anna hamla al-mayyiti ala al-anaq, cewa ɗaukan gawarwaki a wuya, wa ru'yatal mushayyi'ina laha, masu raka ta suna ganin ta iru da muzu, wa hiya ala ru'usihim, tana nan akan kafadun su, kowa na gani. Yace ablagu fi tahqiqi tadhakkur wal itti'az, ya fi tsanani wajen ne, ya fi kaiwa makura wajen tabbatar da wa'azin da Annabi ya ce za a ɗauka da tuntuntuni, min tashyi'iha ala surati mazkura, saboda a ɗauke ta akan motoci, musamman a zo da manyan motoci, in babba ne a saka shi a ciki. Yace wala akunu mubalighan idza qult, ya ce ba zan yi mubalagha ba ma inda nace innal ladhi hamala al-urubiyina alaiha, abin da yasa su turawan da kuke koyi da su, abin da yasa su suke yin haka, ba sa ɗaukan gawa a kafaɗa sai dai su sa a mota, inna ma huwa khawfuhum min al-maut, tsoron mutuwa ne, wa kullu ma yudhakkiru bihi, saboda su tsoron mutuwa ne yasa su haka. Ina da wani aboki, shi ko mutuwa aka yi to ko a gidansu ne ba a iya kwana a gidan rana, kuma a ɗan ya je gida ma zai kwana a wani waje ba a iya kwana shi kaɗai saboda tsabagen tsoron mutuwa. Amma shi ba tsoron mutuwa, saboda tsoron lahira da yawa, yana gani kamar ko ba sai zai ɗauke shi su tafi kabari tare ne. Ba irin wannan tsoron ake so ka yi. To ya ce su yawanci nasu haka ne gaskiya. Yace bi sababi taghallubil maddati alaihim wa kufrihim bil akhirah, ba wani abu ya musu haka saboda son duniya ne da kafircewa lahira. An gane? Da haka abin da ya fi dai shine a taka a kafa, idan makabarta da nisa kuma dai a iya yin abin nan, a iya hawa abin hawan. Wato kamar da na gaya mana, Malam Albani ya da tsanani wajen bin sunna ne. An gane? Babu wanda zai ce hawa abin hawa an ɗauke ta an yi wani abu laifi hakan nan dai, musamman da makabarta yana da nisa. Amma makabarta ba nisa kuma kowa ya hau abin hawa, kaga wannan ƙoƙarin kaucewa sunna ne. Yawwa, amma in dai makabarta ba nisa, abin da ya fi shine a tafi a kafa. To kuma nisan ya danganta, mu ne yanzu muke gani kamar da nisa, amma kamar yanzu makabartun mu na ce ai ba nisa ne da ita ba, can wajen prison ya ɗin ai ba nisa, daga nan za a taka aji, shi ma takun wani wa'azi ne. Amma duk yanzu duk mun lalace ne matsalar. Yanzu a tafi zuwa can muna ganin kamar wani dogon tafiya ne. Mutanen da shi wancan kullum sai ya irin wannan tafiyar kafin ya je gona, ba haka ba ne? Iyayen mu da kakannin mu haka ne, sai sun irin wannan tafiyar suke zuwa gona kullum, to ba su ɗauke shi da nisa ba. To generation namu ne da gaskiya son jiki ya mana yawa. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Mala ya ce abu na huɗu, annaha sababun qawiy li taqlil mushayyi'ina laha. Kuma gaskiya kuma wannan duka mun yarda, dole mu yarda da shi, cewa ɗaukan gawa akan abin hawa yana sa a samu ƙarancin masu rakata. Don wani ya zo cewa na akwai space a mashin naka ba naka babu, sai ya koma, ba haka ba ne? Dan ba zai iya takawa ba. Amma aka ce dukan ku kowa ya tafi a kafa, to in suna tare da wani ba za a gani san wajen ba. Wannan shine. Amma shi kaɗai ga ya mita, sai dai gawa mahaifin shi ne, ba haka ba ne? Amma dan wani gawa wani haka kawai ya bi ta daga nan har can, zai ga ya mishi nisa. Yace war raghibina fil husul ala al ajr, sannan wanda suke so su samu ladan raka gawan, za a ga su ma ba za su iya bi ba, saboda in aka tafi wancan makabarta a mota, kai ka ce za ka tafi a kafa, kafin ka je an gama. Yace sabaqa dhikruhu fil mas'ala min hadha al-fasl an dhalika li'annahu la yastati'u kullu ahadin an yasta'jira sayyaratan li shay'iha. Saboda ba kowa ne ba zai iya hayan mota ya ɗauki gawa ba, kaga sai a ɗora mutane wani abu da ba kowa zai iya yi ba. Abin da ya fi dai gaskiya shine a rataye ta a kafaɗan.
Na biyar ya ce anna hadhihi sura la tattafiqu min qaribin wala min ba'idin ma'a ma urifa an shari'ati al-mutahharati as-samhati min al-bu'd an ash-shakliyati war rasmiyat. Yace sannan ɗaukan ta irin wannan suran baya kusa, bai dace da shari'a ta kusa ko ta nesa ba, tare da abin da aka sani na abin da shari'ar nan mai tsarki ta zo da shi wajen sauƙaƙa abubuwa da kuma nisantar shakliyat da rasmiyat. A ce sai an yi fiye iya yi kai haka zaka fasa shakliyat da rasmiyat. Da shari'a baya sa wannan iya yi, a zo ana wasu abubuwa sai a ce sai an yi, mu zan kira, a ce sai an yana abu kamar a fiye son sai an yi shi in a formal way da yawa, ƙoƙarin sai an yi da Turawa suke abubuwan su, shine shakliyat da rasmiyat. Yanzu kamar in ka je mamacin ka ya mutu asibiti, sai ka rubuta kaza, ka cika kaza, duka wannan shari'a ba ta fiye son wannan abubuwan ba, ta fiye son sauƙi take kawowa. Yanzu aka ce in an mutu sai ka nemo hayan mota, don su a ƙasashen su hayan mota ne, ka nemo hayan mota, ka nemo hayan kaza, hayan masu rakiya, duk wanda zai rakiya shi ma ka nema mishi mota, dan dai kana so mutane su je, haka ba za a samu mutane ba. To maimakon duk abin da zai kai zuwa ga mutane su yi karanci a irin wannan yanayin, sai a nisance shi kawai, kowa ya haƙura ya taka. An fahimta ai, a haƙura a taka. Asali masu taka dama masu ƙarfi ne, masu hawan motar dama ba wai ba fiye zuwa makaranta suke yi ba. Haka ne, yawanci masu hawan motar ba su fiye zuwa makaranta, masu takawan su ne masu zuwa, sai a ba su su taka, encouraging wanda ba su da abin hawan, shine abin da ya fi dacewa. Yace la siyama fi mithli hadha al-amr al-khatir, ce musamman ma irin wannan abin da yake da hatsari, shine mutuwa. Wal haqqu aqul, ya ce gaskiya nake faɗa, innahu law lam yakun fi hadhihi al-bid'ati illa hadhihi al-mukhalafa, ya ce ko da a wannan bid'an babu komai sai wannan kawai, la kafa zalika fi raddiha, ya isa ayi raddin ta kawai. Fa kaifa idan damma biha ilaiha ma sabaqa bayanuhu min al-mukhalafat? To fa kaifa idan damma biha, ina ga kuma idan an ƙara abubuwan da muka ambata a baya wanda suka saba wa shari'a kuma suke kawo barna, wa ghairi zalika, da wanda ma ba mu ambata, wa mimma la azkuru, wanda ban ambace su a nan ba. Wannan yana da yawa. Baka abin da yafi dai a dace da sunna din, gaskiya dace da sunna, a yi abin da sunna ya zo da shi. 55, wal qiyamu laha mansukhun wa huwa ala naw'ain. Sannan tsayuwa idan an zo wucewa da gawa, mutane su tashi tsatsaya, in an wuce da ita su zauna, ya ce an shafe wannan hukunci. Yace shi kuma qiyam din ya rabu gida biyu: qiyamul jalisi idza marrat bihi, kana zaune, wanda yake zaune ana wucewa da gawa sai ya tashi tsaye, wannan shine tsayuwa na farko. Wa qiyamul mushayyi'i laha inda intihaiha ila qabr, sannan idan an je kabari mutane ba za su zauna ba, an kai gawan kafin a sa ta kabari sai mutane su tsaya tsaye, ba su zauna ba sai an hatta tuba ala al-ardi, har sai an ije ta a ƙasa. Yace duka wannan ana kiran shi tsayuwa. To duka biyu an soki. Haka in ka je makabarta ba a zo da gawa ba, za ka iya zama. In kana hanya ne aka zo wucewa da ita, ba za ka tashi ba, shi ma duka an shafe wannan. Yace dalilu ala zalika hadithu Ali radiyallahu anhu wa lahu alfaz. Dalilin haka shine hadisi Sayyidina Ali, yana da lafuza da yawa. Na farko, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil janazati fa qumna thumma jalasa fa jalasna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayu akan jana'iza, sai mu muka tsaya, ya zauna, sai mu muka zauna. Da haka annabi yake yi. Wata ya je makabarta ne wata ran sallallahu, sai kafin a sauke gawan sai ya tsaya tsaye. To wani bai Yahudi ya halarci jana'iza, sai ya ce ai mu ma haka muke ya Muhammad. Ya ce me? Ya ce aka kawo makabarta gawa ba ma ije ta, ba ma zama sai an ije ta. Sai annabi ya zauna, ya ce duka sahabbai su zauna, saboda a saba wa arna, a saba wa arna. To haka annabi yake. Annabi duk wani abu na sabawa yake yi. Amma kai kana tambaya aka ci abincin Kirsimeti ko ba aka ci ba. Annabi saba musu yake ba. Eh, wai za ka musu, za ka congratulate nasu Kirsimeti ko ba ka duk me kai kana ƙoƙarin sai ka yi aiki da arna, dole ne. Musulmai sun ba su da abin da lissafi, duk shekara, duk Disamba sai kun ta mana fatawa. Ya kamata malamai su daina amsa fatawoyin nan kawai. Duk wanda ya zo, ni na fi gamsuwa da lokaci da tsarin mala haifan kawai irin wani abubuwan abin ka fita harkar mutane kawai, saboda wasu za su mai da abin ya zama kamar wani abu ne trending. Duk sanda wani abu ya zo sai an yi ta trending, an ta trending, an ta trending akan wani dalili. Duk wanda yake so fatawa ya je ya cikin na baya, ai an yi a baya, ai me amfani a yi ta maimaitawa? A bari mu karantar da mutane kawai, ba rinka mana. Ni ma na daina amsa wannan fatawan daga yau.
A ita za mu ta yi mata kusa, za mu ta yi mata kusa wannan saboda da gaske suke yi, za mu ta yi mata kusa. الثاني كان يقوم في الجنائز ثم جلس بعد. Eh, lafazi na biyu da annabi yana tsayawa, daga baya kuma ya zauna. Na uku, min tariq Waqid bin Amr bin Sa'ad bin Mu'adh qala shahidtu janazatan fi Bani Salama, na halarci jana'iza a cikin ta kabilan Bani Salama. Fa qumtu, na tsaya. Fa qala li Nafi' bin Jubair, sai Nafi' bin Jubair ya ce min: "Ijlis, fa inni sa'ukhbiruka fi hadha bi thabtin." Ce zan baka labari game da wannan mas'alan da abin da nake tabbas akai. Haddathani Mas'ud bin al-Hakam az-Zuraqi annahu sami'a Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bi rahbati al-Kufati, cewa ya ji Ali ibn Abi Talib yana faɗa a Kufa, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amarna bil qiyam fil janazati thumma jalasa ba'da dhalik. Nabi ya ba mu umarni mu tsaya, daga baya kuma ya zauna. Wa amarna bil julus, ma ya ce mu zauna. Na huɗu, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma al janaiz hatta turba. Alaihi sallam yana tsayuwa, ya tsaya game da jana'iza har sai an ije ta, baya zama. Wa qama nasu ma'ahu, mutane suka tsaya tare da shi. Thumma qa'ada ba'da dhalik, daga baya zauna. Wa amarahum bil qu'ud, ya ce su ma su zauna. Na biyar, daga hanyar Isma'il bin Mas'ud bin al-Hakam az-Zuraqi, daga babansa yake cewa shahidtu janazatan bil Iraq, na halarci jana'iza a Iraq. Fara'aitu rijalan qiyaman yantaziruna an tuba, sai na ga mutane sun tsatsaya suna jira a sauke gawan. Wa ra'aitu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yushiru ilaihim an ijlisu, sai na ga Sayyidina Ali yana musu ishara, ku zauna, ku zauna. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qad amarna bil julusi ba'da al-qiyam. Alaihi sallam ya umarce mu da mu zauna bayan da muna tsayuwa. Mu yanzu har yanzu tsayuwa muke a daga mu, ba haka ba ne? Mutane sun je suna jira ka ya kowa ya tsaya. Ya kamata a dinka zama ne sai an zo da ita, kuma kana so ka sake tashi. Imam Tahawi ya fitar da shi da sanadi hasan. قلت هذا اللفظ والذي قبله صريحان في أن القيام لها حتى توضع داخل في النهي. Yace wannan hadisin, wannan lafazin da wanda ya zo kafin shi a fili suna nuna cewa tsayuwa game da gawa har sai an ije ta ya shiga cikin hani da aka yi, wa annahu mansukun, daga baya kuma aka shafe. Fa qawlu Siddiq Hasan Khan fi Rawda, ya ce maganar da Siddiq Hasan Khan a cikin Rawda, ba'da an qarrara mansukhiyat al-qiyam laha idza barrat, bayan ya tabbatar da cewa an shafe tsayuwa idan za a wuce da gawa, ya ce wa amma qiyamun nasi khalfaha, tsayuwan da mutane suke yi a bayan ta, hatta tuba ala al-ardi, hatta ije ta a ƙasa, fa muhkamun lam yunsakh, ya ce ba a shafe ba, ji Siddiq Hasan Khan. Mala Albani ya ce fa hadha khata'un bayyinun, ya ce wannan kuskure ne ai a fili, li mukhalafatihi lima dhakarna min al-lafzain, saboda ya saba wa lafazin guda biyu da muka ambata. Wa zahiru annahu lam yaqif alaiha. Kaga adalci kenan. Yace abin da yafi mun bayyana shine bai ga wannan riwayan ba ne, shi yasa ya faɗa haka. Na 56, wa yustahabbu liman hamalaha an yatawadda li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, cewa mustahabbi ne ga wanda ya ɗauki gawan yayi alwala, saboda faɗa Annabi sallallahu alaihi wa sallam: man ghasala mayyitan falyaghtasil, wa man hamalaha wa man hamalahu falyatawadda. Mun karanta wannan ko? Fasali na 13, as-salatu ala al-janaza, sallah. Zan gama da kuma ɗaukanta, sai kuma mata sallah. والصلاة على الميت المسلم فرض كفاية لأمره صلى الله عليه وسلم بها. Yin sallah ga mamaci musulmi farali ne na kifaya, in wasu suka yi ya sauka akan wasu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da haka a cikin hadisai. Yace azkuru minha hadith Zaid bin Khalid al-Juhani, ke zan ambaci hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani, anna rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam tuwfiya yawma Khaybar, cewa wani mutum daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ranar yaƙin Khaybar. Fa zakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ambata wa Annabi. Fa qala: sallu ala sahibikum, Annabi ce ku yi wa dan uwanku sallah. Fa taghayyarat wujuhun nas, sai fuskar mutane ya canza, li zalik, saboda abin da Annabi ya faɗa. Fa qala: inna sahibakum ghalla fi sabilillah, ce sahibinku, dan abokin kun nan fa ya yi ha'inci, ya yi ɗauki wani abu a cikin kayan da aka samu na ganima.
Yace suka ce fafattashna mata'ahu, ya ce sai muka bincika kayansa, fa wajadna kharazan, sai muka samu ya ɗauki wani warwaran hannu, irin abin da ake sa na hannu, min kharazil yahud, na daga cikin warwaran Yahudawa, la yusawi dirhamaini, bai kai dirhami 2 ba. Annabi ya ce a mishi sallah saboda wannan abin da ya yi. Kaga annabi ya ce a mishi, kaga sai nuna ana yi, kaga umarni ya bayar, ce ku shine dai ba zai, amma ya ce a yi. 58. Wa yustafna min zalika shakhsan, daga cikin wanda za a musu sallah ana cire mutane guda biyu. Fala tajibu salatu alaihi ma, ba wajibi ba ne a musu sallah, bi ma'ana ana iya yi amma bai zama mai wajibi ba. Mutum na farko, at-tiflu alladhi lam yablugh, yaron da bai balaga ba, ba wajibi ba ne a masa sallah. لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي على ابنه إبراهيم عليه السلام، saboda annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wa ɗansa Ibrahim sallah ba. قالت عائشة رضي الله عنها، أنا عائشة take cewa mata إبراهيم ibn النبي صلى الله عليه وسلم، dan annabi Ibrahim kenan, dan annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Ibrahim. Bari mu dinga fassara da kyau, kar wasu ka san ba Hausa ya ishe su ba, dan ce dan annabi Ibrahim, Ibrahim ke sai ba zai gane ba, ya ce annabi Ibrahim. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Ibrahim ya mutu, wa huwa ibnu 18 shahran, yana da wata 18. Falam yusalli alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bai mishi sallah ba. To na biyu, ash-shahidu, wanda ya samu shahada, amma mun faɗa shahidul ma'araka ko wanda ya mutu a filin daga. Bi anna nabi sallallahu alaihi wasallam lam yusalli ala shuhada'i Uhud wa ghairihim, annabi bai yi wa wanda suka mutu a filin yaƙin Uhud sallah ba da wasu su. Wa fi dhalika thalathatu ahadith, akwai hadisai uku, sabaqa dhikruha fil mas'ala, mun ambace su a baya, mas'ala ta 32 da 52. Walakin dhalika la yanfi mashru'iyyati salati alaihi ma biduni wujub, sai dai haka ba nuna cewa ba a shar'anta a musu sallah ba, an shar'anta a musu amma ba wajibi ba ne, kama ya'ti, kamar yadda zai zo a hadisai a min al-hadith fihi ma fi mas'alati taliya. Na 59, wa tushra'u salatu ala man ya'ti dhikruhu. To bayan ya ga maka wanda ba za a musu sallah ba, yanzu zai ga maka wanda su kuma za a musu sallah. Mutane biyu ne kai za a musu, wanda bai balaga ba da wanda ya mutu a filin daga. To su ba wajibi ba ne. To yanzu wanda kuma wajibi ne a musu sallah. Na farko, wanda aka shar'anta kai a musu sallah, at-tiflu, jariri, walau kana siqtan, ko da barin shi aka yi. As-siq shine bari. Wa huwa alladhi yasqutu min batni ummihi qabla tamami, shine wanda ya fito daga cikin mahaifinsa kafin ya kai watan haihuwa. Wa fi dhalika hadithani, akwai hadisai biyu. Wa tiflu fi riwayatin, wa fi riwayatin as-siqtu, annabi ya faɗa ya ce at-tiflu ko siqtu salla alaihi, ana mishi sallah. Wa yud'a li walidayhi bil maghfirati war rahma, anima iyayensa gafara, anima musu rahma. Imam Abu Dawud ya fitar da shi, Imam Nasa'i da wasu musu. Na biyu, hadisin na Aisha, Allah ya kara mata da take cewa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sabiyyin min sibyan al-ansar, an zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani yaro daga cikin yaran mutanen Madina, fa salla alaihi, sai annabi ya mishi sallah. Kaga yaro ne ya mishi sallah, sai ana musu kenan. Nana Aisha take cewa fa qultu tuba li hada, tace ma dalla da wannan yaro, usfurun min asafiril janna, abin nan tsuntsaye daga cikin tsuntsayen gidan aljanna. Mana tana cewa ya samu aljanna kenan, gashi yana ƙarami kuma annabi ya mishi sallah. Lam ya'mal su'an wa lam yudrikuhu, bai taɓa aikata mummuna aiki kuma ma bai ma riski shekarun da zai aikata mummuna aiki, bai balaga ba. Qala, sai annabi ya ce mata awa ghayra zalika ya Aisha? Aisha, ai da ma kin faɗa ana ba wannan ba ne, bai kamata ki faɗa ka ki ce wai shi dan aljanna ya jazman ba kake haka. Khalaqa Allahu azza wa jalla aljannata wa khalaqa laha ahlan, Allah ya halicci aljanna, ya halicci yan aljanna. Wa khalaqahum fi aslabi abaihim, Allah ya halicce su a cikin tsatsan iyayensu. Sannan wa khalaqa an-nara, Allah ya halicci wuta, wa khalaqa laha ahlan, ya halitta mata ahalinta, yan wutan kenan. Wa khalaqahum fi aslabi abaihim, ya sanya su, ya halicce su a cikin, ya sanya su a cikin tsatsan iyayensu. Imam Muslim da Imam Nasa'i suka fitar da hadisin da Imam Ahmad, wal lafzu lin Nasa'i wa isnaduhu sahihun, rijaluhu kulluhum thiqatun, rijalu Muslim duka mazajen, ghayra shaykhihi Amr bin Mansur wa huwa thiqatun thabtun. Yace ban da shi baya cikin riwayan, baya cikin mazajen Muslim.
Sai dai shi ma thiqatun ne thabtun, ko ya kai ƙololuwa kenan darajat ɗin, thiqatun thabtun ko thiqa, sannan hujja, sannan la ba'asa bihi, sannan Shekul Albani ya ambata su a cikin wannan littafin nasa, za ka gani in ka karanta. Shi ma yana raddi ne a wajen Adabuz Zifaf. قال النووي رحمه الله تعالى: أجمع من يعتد به من علماء المسلمين. Malaman da ake ɗaukan maganarsu daga cikin malaman musulmai, abin ba kowane malami ake ɗaukan maganar shi ba, shi yasa ya gaya maka haka, ya ce ajma'a man yu'taddu bihi, malaman da ake sauraron maganar su, saboda wasu malaman in suka ba da wata fatawan, to sai ka yi mamaki ma yaya dai me suka kalla ne suka ba da fatawa. Ala anna man mata min atfalil muslimin fa huwa min ahli aljanna, cewa duk wanda ya mutu daga cikin ƴaƴan musulmai to dan aljanna ne. Wannan ijma'in malamai ne. Yace wal jawabu ala hadha al hadith annahu, to amma ya za mu ba da amsa game da wannan hadisin da annabi ya ce wa Aisha kata ce dan aljanna ne, duk kuma dan musulmi ne ƙarami? Yace za mu ba da hadisin cewa amsa shine annahu la'allahu nahaha 'anil musara'ati ila al-qat'i min ghairi dalili. Abinda annabi ya hana kenan, ya hana ta ne ta gaggawan cewa dan aljanna ne ba tare da wani dalili ba. Annabi ya hana wannan. Yace za mu iya faɗan haka. Aw qala dhalika qabla an ya'lama anna al-atfal al-muslimina fil janna, ko kuma annabi ya faɗa haka ne kafin Allah ya sanar da shi cewa ai ƴaƴan musulmai ƴan aljanna ne. Wa ajaba Sindi fi hashiyatihi ala an-Nasa'i. Imam Sindi a cikin hashiyan da hashiyansa na kitabun littafin Nasa'i sunan bi jawabin akhar khulasatuhu, shi ma ya kawo wata amsa, ya ce amma ga abin a taƙaice, annahu innama ankara alaiha al-jazma bil jannati li tiflin muayyan. Abin da annabi ya hana kenan, ya hana ta ayyana ta wani ɗa daga cikin musulmai, a ce wani a hukunta a ce kat'an shi zai shiga aljanna. Abin da annabi ya hana, sai da a ce duk wani ɗan musulmi in ya mutu zai shiga aljanna, amma a ce shi wani shi ma, to shine abin da annabi ya hana. Haka shi Imamu Sunni ya faɗa. Qala wala yasihu al-jazmu fi makhsus, ya ce baya halatta a yanke kai tsaye ga wani ayyananne, li'anna iman al-abawai tahqiqan ghaibun, saboda imanin iyaye abu ne na gaibu, wa huwa al-manatu inda Allah, abu ne da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya san abin da yake gaibu. An gane? Da haka sai nuna cewa ƴaƴan wanda ba musulmai ba su kuma ba su dama ba lallai su shiga aljannan ba, kamar yadda su sai an jaraba su an je lahira. Amma wanda iyayen shi musulmi ne to zai bi ne wallazina amanu ne wattaba'tuhum, ko zai bi iyayen shi ne wajen shiga aljanna, abin da za a mishi hukunci kenan. Amma wanda shi iyayen shi ba musulmi ba ne, in an je lahira sai an gwada su, Allah zai gwada su za su shiga, za su yi imani inda suna duniya. A gwada su, wasu za su yi tirjiya yan taurin kai, sai a wuta da su. Wasu kuma wanda dama an san za su yi imani sun zo duniya, sai a aljanna da su. So su gwada su za a inda iyayen su ba musulmai ba ne. An gane? Yace wa zahiru anna siqta inna ma yusalla alaihi, a zahiri shine dan da aka yi barin sa ana masa sallah, idza kana qad nufikhat fihi ruhu, amma sharadin idan ya an busa masa rai. Wa dhalika idza istakmala arba'ata ashhurin, shine idan ya kai wata 4. Idan dama ba a busa rai sai ciki ya kai wata 4. Da ka dan da bai kai wata 4 ba, in aka yi barin sa wata 3 ko wani abu mai kama da haka, to sai dai kawai a haƙa rami a binne shi. Fa amma idza sakata qabla dhalika fala, amma in barin sa aka yi kafin ya kai wata 4, to ba za a masa sallah ba, li'annahu laysa bimayyitin kama la yakhfa, shi ba wa matacce ba ne, sai ka rayu za ka mutu. To shi ba a busa masa rai ba. Ya nabi ya ce dama sai ya kai wata 4 fa yunfakhu fihi ruh, to shi ba a busa masa rai balle ya mutu, dama tuntun bai da rai, da aka binnewa kawai za a yi. Yace wa aslu zalika hadith Abdullah bin Mas'ud, asalin wannan shine hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa da, marfu'an: inna khalqa ahadikum yujma'u fi batni ummi 40 yawman, halittan ɗayan ku ana hada shi a cikin mahaifiyansa kwana 40, ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك مثل ذلك، ثم يبعث إليه ملكا ينفخ فيه الروح. Kaga annabi sai da ya ce digon mani kwana 40, gudan jini kwana 40, gudan tsoka kwana 40, kaga kwana 120 kenan, wata 4 kafin a busa rai. Don bai kai kwana 120 ba aka yi bari, to ba a masa sallah.
Washtarata ba'dhum an yasquta hayyan. Wasu malamai kuma sun kafa shar'i shi cewa ma ba za mu ami sallah ba sai idan da ya fado din ya fado da rai, shine za mu masa sallah. Saboda hadisin idza istahalla siqtu sulli alaihi wa wuritha, cewa idan dan da aka barin sa yayi ihu, shine istahalla, to za a masa sallah kuma zai ci gado. Amma ma ya ce hadisin bai inganta ba, la yutajju bihi kama bayyana ulama. Da haka in dai ba wai shar'i ba ne sai ya faɗo da rai, in dai ya kai wata 4 ya nuna yana cikin yana da rai kenan, to za a mishi sallah. An gane? To amma batun gado ne, shi kuma gado shi ba zai yi ka ci gado ba sai ka faɗo da rai. Ba ya ce to ai tun yana cikin ya kai wata 4 rai ne a raba da shi. A shi gado dole sai ya faɗo da rai. Ya za a gane ya faɗo da rai? Shine da ya faɗo sai ya yi ihu, ko da ya faɗo ya yi atishawa, ko ya yi motsi, ya motsa kafa, ko ya miƙe hannu, to zai ci gado. An gane? Yawa, saɓanin ita sallah. Nabi athani ash-shahidu. Daga cikin wanda ya halatta a musu sallah akwai shahidi. Wa fihi ahadithun kathiratun aktafi bi dhikri ba'dha. An ce akwai hadisai da yawa, amma zan wadatu da ambaton kaɗan daga ciki. Na farko hadisin Shaddad ibn al-Had anna rajulan min al-a'rab, cewa wani mutum daga cikin mazauna ƙauye, ja'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa amana bihi wattaba'ahu, yayi imani da shi kuma ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin wuce mas'alan bari mu ba mu wani fa'ida shi ma can ya shafi mata. Duk cikin da aka yi barin shi bai kai wata 4 ba, to jinin da ya fita ba jinin nifasi ba ne. Da haka ma wannan uwan za ta yi wanka ta shiga da ibada. An fahimta? Amma in ya kai wata 4 aka yi barin shi, jinin da ya fita jinin nifasi ne. An fahimta? Jinin da ya fita jinin nifasi ne. Da haka ba za ta yi wanka ba, ba za ta sha ba, ba za ta ci gaba da ibada ba sai lokacin da jinin ya tsaya ko kuma ya kai adadin kwanakin da jinin nifasi yake tsayawa a kan shi, wanda abin da a rajihi a wajen malamai shine kwana 40, ba abin da ake faɗa a malikin cewa kwana 60 ba. An gane? Kwana 40 ne. In tana wuce kwana 40 ta ci gaba da ibada kawai. Wallahu ta'ala. Ya ce fa'amana bihi, cewa wani mutumin kawai ya zo ya imani da Annabi sallam, ya imani da shi, ya bi shi. Thumma qala uhajiru ma'ak, ya ce zan yi hijira da kai. Yace falabithu qalilan, ma'ana ya akwai wani abu ya yanke, mun karanta hadisi a can baya. Yawa, har aka zo aka ba mutumin ganima, ya ce ai fa abin da ya kawo ni kenan. Yawa, an tuna. Thumma mahadu fi qital adu, suka tashi aka ci gaba da yaƙi. Fa utiya bihi annabi sallallahu alaihi wasallam yuhmalu qad asabahu sahmun, shine aka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗauko shi an soke shi da mashi. Thumma kaffanahu annabi sallallahu alaihi wasallam fi jubbati, annabi ya masa da kafani da jubbansa, rigansa, tufafinsa. Thumma qaddamahu fa salla alaihi, ya gabatar da shi ya mishi sallah. Hadisi nabi an Abdullah ibn Zubair anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara yawma Uhud bi Hamzati fasujjiya bi burdatin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a lulluɓe Hamza baffansa da mayafi. Thumma salla alaihi, sai Annabi ya masa sallah, fa kabbara tis'a takbirati, Annabi ya masa kabbara tara. Haka ana yi, ba wai kabbara huɗu ne ba kamar da shi malam zai zo ya faɗa, amma ba lallai karatun ya kai ba gaskiya. Amma ana yin har kabarbari tara, kamar yadda na ji malam wai malam ya ce wai Allah ya ji kanshi, malamin ya mutu, irin yan malaman malikiya mu ne na garin nan, wayan kana bin limami sallan gawa, wai yana in ya kabbara na huɗu yana ƙara na biyar wai ka sallame. Haka ya ce. Muka je a gaba za mu ga, tunda muna da littafin mu duba mu ga abubuwan da shi malam Albani ya kawo ya faɗa game da hujjojin da ana iya yin kabbara sama da huɗu. Hudun dai shine Annabi ya fi yi, amma an samu sai na suna yin sama da haka, su yi shida, su yi bakwai, su takwas, har tara ana yi. Shi ma Annabi ya yi sama da hudun wani lokaci. Da aka gwargwadon wanda falalan shi, in mutumin kirki ne ya zo yana buƙatar ku ta mishi addu'a, a nema mishi gafara, to kaga sai a mishi sama da hudun, a ta mishi addu'a. Thumma utiya bil qatla yusaffun, aka zo da wanda aka kashe su ana musu sahu, wa yusalli alaihi, Annabi yana musu sallah, wa alaihi ma'ahu. Mana shi ma Annabi sallam yana tare da su kenan. Yake Hamzan ba Yawwa, a gaskiya yaƙin bai fita mun ne ba. Shi Hamzan kenan. Hamzan ne. Barakallahu fikum, Hamzan ne. أخرجه الطحاوي في معاني الآثار وإسناده حسن، رجاله كلهم ثقات معروفون، وابن إسحاق قد صرح بالتحديث، وله شواهد كثيرة ذكرت بعضها في التعليقات الجياد في المسألة. حديث عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بحمزة قد مثل به. Cewa Annabi sallam ya wuce Hamza an masa kisan wulaƙanci. Walam yusalli ala ahadin min ash-shuhada'i ghayrahu. Yana annabi bai wa wani daga cikin wanda suka samu shahada banda shi Hamzan ba, ya'ani shuhada Uhud kenan. Abu Dawud ya fitar da shi da isnadi mai kyau, wa huwa mukhtasar hadithihi al-mutaqaddim fi al-mas'ala, shi ma ya gabata. Na huɗu, hadithin Uqbah bin Amir al-Juhani anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja yawman fa salla ala ahli Uhud. Cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita sai wa mutanen Uhud sallah. Salatahu ala al-mayyit, sallan dai da yake yawa mamaci, ba'da 8 sinin, bayan shekara 8. Kaga ƙarshen rayuwar shi kenan. Suna makabartan Annabi ya je musu sallah, wanda suka samu shahada an binne su. Kal muwaddi'i lil ahya'i wal amwat, kamar yana ban kwana ga rayayyu da matattu. Thumma sarafa ila al minbar, sai Annabi ya tafi zuwa ga minbari, fa hamidallah wa athna alai, ya bi Allah ya gode masa. Fa qala: inni faratun lakum. Annabi ya ce ni ina gaban ku, ma'ana zan rige ku zuwa kenan. Wa ana shahidun alaikum, kuma zan zama shaida a gare ku. Wa inna maw'idakum al-hawd. Annabi ya ce wajen haɗuwar mu kuma shine mai alhawd, ma'ana Annabi yana gaban shine ana faratukum, za mu samu Annabi a bakin tafkin shin nan, yana tsaye yana jiran mu a wajen sallah, shine ma'anar farat. Wa inni wallahi la anzuru ila hawd al'an. Annabi ce wallahi ina ganin wannan tafkin nawa. Wa inna ardahu kama baina Ailata ila al-Juhfa, nisansa kamar daga faɗinsa shine ard, faɗinsa ka ce kamar daga Aila ne zuwa Juhfa. Aila shine can a Falastin yake, Juhfa kuma shine miƙatin mutanen Afirka kenan, can Makka ba. To daga nisan abin nan din, abin nan tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce wa inni utitu mafatiha khaza'in al-ard. Annabi ce lallai an bani mabudan taskokin ƙasa, wa au mafatih al-ard, ko kuma an bani mabudan ƙasa ba taskoki ba. Wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di. Annabi ce ba na ji muku tsoron ku shirka bayana, walakin akhafu alaikum ad-dunya. Annabi ce ina ji muku tsoron duniya ne, an ta tanafasu fiha, ya zama kuna competition wajen neman ita duniya din. Wa taqtatilu fatahliku kama halaka man kana qablakum. Ku zama kuna kisa akan ita duniyan, ku halaka kamar wanda suka zo kafin ku suka halaka. Qala fa kanat akhir nazratin nazartuha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Uqba ya ce wannan shine kallo na ƙarshe da na yi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari ya fitar da hadisin da Imam Muslim da Imam Ahmad, siyaƙin na Imam Bukhari ne, ƙarin na farko da na biyu da na shida da na bakwai duka nashi ne. Imam Muslim kuma yake da na biyu da na biyar da sauran da suka biyo baya. Imam Ahmad na farko zuwa na huɗu har zuwa dai ƙarshe. Yace qad yaqulu qa'il laqad thabata fi hadhihi al-ahadith mashru'iyyatu salati ala shuhada. Wani zai iya cewa to wannan hadisin ai sun nuna cewa ya an shar'anta cewa hatta ma wanda ya mutu a filin daga za a mishi sallah. Yace wal aslu annaha wajiba, kuma za a iya cewa asali ai wajibi ne, tunda an aka ce an shar'anta abu, ya nuna cewa abin wajibi ne. Falimadha la yuqalu bil wujub? Me yasa ba za a ce yi wa wanda suka mutu a filin daga sallah wajibi ba ne? Qultu, mala Albani ya ce lima sabaqa dhikruhu, za mu ce ba wajibi ba ne saboda abin da muka ambata a baya, matsala ta 58. Yace wa nazidu ala zalika huna fa naqul, sai mu kari a nan mu ce laqad istashhada kathirun min as-sahabati fi ghazwati Badr wa ghayriha. Sahabbai Annabi sallam da yawa sun samu shahada a yaƙin Badar da wasu yaƙoƙi. Walam yunqal anna nabiy sallallahu alaihi wasallam salla alaihim, kuma ba a naƙalto mana cewa Annabi ya musu sallah ba. Walau fa'ala la naqaluhu anhu, da sun naƙalto daga shi Annabi. Fadalla zalika ala anna salata alaihim ghairu wajiba, sai nuna cewa sallah ga wa'annan shuhada ba wajibi ba ne.
ولذلك قال ابن القيم في تهذيب السنن، yasa Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Tahdhibus Sunan yake cewa wasawabu fil mas'alati, abin da yake daidai a wannan mas'alan, annahu mukhayyarun bayna salati alaihim wa tarkiha, cewa kuna da zaɓi wajen ku yi wa wanda ya mutu a filin daga sallah ko kuma ku bari. Limaji'il athar bi kulli wahidin min al-amrayn, saboda an samu athar da suka yi da duka biyun. Wa hadha ihda riwayat an al-imam Ahmad, kuma wannan shine abin da aka rawaito daga Imam Ahmad, wa hiya al-alyaq bi usulihi wa madhhabihi, kuma wannan shi fi dacewa da usul ɗin Imam Ahmad din da kuma mazhabansa. Qultu, mala Albani ce, wala shakka anna salata alaihim afdal min at-tarki, sai babu ko shakka hatta su shuhada din a musu sallah shi yafi da aqi, idza tayassarat li'annaha du'a'un wa ibada, da an samu dama, saboda ai an yi ibada ne kuma an musu addu'a. Na uku, man qutila fi haddin min hududillah, daga cikin wanda shari'a ta shar'anta a musu sallah shine wanda aka kashe shi dan an tsaye mishi da haddi daga cikin haddodin Allah. Misali, an tsaye mishi da haddin zina ko sata ko kisa, saboda hadisin Imran ibn Husayn, anna imra'atan min Juhaina, cewa wata mata daga kabilan Juhaina, atat nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa hiya hubla, tana ɗauke da ciki, min zina, na zina da ta aikata. فقالت يا نبي الله أصبت حدا، تشي يا رسول الله نا أيكة أبن يكما تسعير من بحدي، فأقمه علي كسير من. فدعا نبي الله صلى الله عليه وسلم وليها، سي النبي كرا ولينتا، فقال أحسن إليها، النبي كجي كيوتا تامت، فإذا وضعت فأتني بها، idan ta haihu ku zo min da ita. Haka annabi ya kira. Dan dama daga cikin hanyoyin da ake tabbatar da zina shine al-i'tiraf, kuma ta ce mafi girman hanya, mutum ya faɗa da kanshi. In mutum ya faɗa da kanshi ba a buƙatar shaidu, sai dai kawai a tsaya masa da haddi. Yace kuma sai ya aikata hakan wannan shi waliyin nata. Fa amara biha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam fa shakkat alaiha thiyabaha, sai Annabi sallallahu ya ba da umarni aka damtse tufafinta. Thumma amara biha farujimat, sai ba da umarni ya ce a jefe ta. Thumma salla alaiha, sannan ya mata sallah. A ga yana da cewa an tsaye mata da haddi, ana mata mai sallah. Fa qala lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya ce, tusalli alaiha ya nabi Allah wa qad zanat? Ya Rasulullah, za a mata sallah bayan ta yi zina? Fa qala laqad tabat tawbatan law qusimat bayna 70 min ahli al-madinati lawasi'atuhum. Annabi ce wallahi ta yi tuban da da za a raba wa mutane 70 a garin Madina ta wadatar da su. Ƙarfin imani ne yayi. Wani ko ba haddi ba mishi ba zai iya faɗa ba. Wa huwa wa hal wajadat tawbatan afdala min an jadat bi nafsiha lillahi ta'ala? Nabi ce ka taɓa samun ta samu tuba sama da abin da ta yi ƙoƙari ta zo ta faɗi abin da ta yi na laifi kuma ta ce a tsayin mata da haddi saboda Allah? Akwai abin da ya fi haka ne? Ai wannan ya nuna ta yi tuba da gaske saboda Allah kenan. Na huɗu daga wanda za a musu sallah shine alfajiru almunba'ithu fil ma'asi wal maharim, shine fajiri wanda ya shahara yayi dulmiya wajen sabon Allah, wal maharim kuma yana aikata, yana keta abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya hana na haramun. Mithlu tariki salati, kamar wanda ya bar sallah, wal zakati, ko ya ƙi ba da zakka, ma atirafi bi wujubi, abin da fa da wajibi ne. Wazani, da mazinaci, wa mudmin al-khamr, da mashayi, wa nahwihim min al-fusaq, da wasu su daga cikin fasikai. Fa innahu yusalla alaihim, su din yanda al'amarin yake shine za a musu sallah, illa annahu, sai dai yanbaghi li ahli al-ilmi wad-dini an yad'u salata alaihim, sai dai mutane masu addini bai kamata su musu sallah ba. Wa'annan duk za a musu. To nan dai amma dai akwai abin nan nakabi da ake shi a Shekul Albani na tariku sala. Tariku sala ba a mishi sallah, ba a mishi sallah. Tariku sala ba a mishi sallah, ko da ya itikadi da wujubin da amma baya yi. Shi ya da sallah wajibi amma baya yi, don yi mutu ba za a mishi sallah ba, ba za a mishi sallah ba. In ba karanta wannan littafin fahimci sharan da yawa Fathul Jalal wal Ikram, in ka karanta na Ibn Uthaymeen za ka ga yayi bayani mai faɗi sosai, yana kitabu sala Babu mawaqit salam, a wannan babin na mawaqit, kaje kawai a muqaddimin farkon kafin ma ya fara shan hadisan, a nan yayi wannan dogon bayani cewa duk wanda ya mutu baya sallah, ko da ya yarda sallah wajibi ne, amma shi kawai ba zai yi ba, to in ya mutu sai dai a haƙa rami a jefa shi kawai. To bai yi sallah ba, har ma ya tsananta yake cewa ba za a ba shi gado ba. In yana da aure, auren ya mutu, ba za a jira saki matan ba, auren ya riga ya mutu kai tsaye kawai. Duk wanda baya sallah matan shi ta saku kai tsaye, saboda shi ba musulmi ba ne. To amma shi a Shekul Albani kaga inda ya samu kuskure a nan matsalan gaskiya, Allah ya gafarta mishi. Kusan wannan ijma'in sahabbai ne ma, kamar yadda shi a Sheikh Abdul Aziz Taraifi yana da littafin shi Sifatu Salatin Nabi, shi ma ya faɗo ne cewa ijma'in sahabbai ne gaba ɗayan su ma. Ba a fara samun wannan ba sai daga baya baya, sai daga baya baya da aka samu murji'a sun zo suna fitar da al'amal fi musammal iman. To wannan ne ya jawo su je suna gani tariku sala a wai za a iya mishi wannan, bai kafirta ba. A ya kafirta. Malamin mu Malam Tungo ya yi kusan series ne na wa'azi akan wannan matsalan, kusan lecture biyar ina tunani, biyar ce ba, yana raddi akan matsala. Shi ma za a iya samun abubuwan da ya rubuta ko a saurara. Amma dai kuskure ne gaskiya, wanda ba duk wani musulmi da baya sallah to kawai daga ranar ya fita daga cikin musulmi. Na'am, ya ce to sauran masu sabo za a musu sallah, sai dai bai kamata mutanen kirki, kana ustaz kuma a ka je yi wa wani dan wani gayan anguwan ku sallah ba, sai a bar gayu yan uwan shi su mishi sallah. Saboda me? Yace uqubatan wa ta'diban li amsalihim, saboda uquba da ladabtar da yan uwansa, kama fa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi yayi. Haka dan wani an san shi ba ruwan shi da addini ya mutu, sai a bar ire-iren shi su mishi sallah. To idan suka ga ya ce kai haka ne, malam wani ma bai zo sallan shi ba, kuma an gaya mishi malam wani ma bai zo, malam wani bai zo ba, ya ga za su ɗauki, in suna da hankali kenan, sai su ɗauki me, za su ɗauki izina, sai ga sun zo suna abin da ya kamata. Amma ya zama kai ne da limamin gari, amma kowa kana yi mishi sallah, da mutumin kirki da mutumin banza, saboda ana ba da kuɗin sallah, ba ana ba su na sallah ba, ya za ga kowa suke yi wa sallah, bai kamata ba yi. Duk wani wanda ba mutumin kirki ba, ba mishi, mutanen kirki ba su mishi sallah ba, a bar yan uwan shi su mishi sallah. Bai kamata dan wani dan shi mai kuɗi ne an san shi da tsiyan shi, kuma a ga manyan malamai suna sau sau wajen mishi sallah. A sai a bar wani gwamna, duk gwamnan da ya mutu wani gwamna ya mishi sallah. Haka ne ai. Su yan siyasa da suke babakere a siyasan, sun nuna su siyasa daban addini daban, sai a bar musu siyasa. Amma in wani abu na addini ya taso, su yi abin su. Shi ne maganar gaskiya, kasu daina saka malamai a ciki. In abin addini ya zo, su ne sun hijacking wancan, sun ce kaza da kaza kaza da, to ba matsala. Idan wani nasu ya mutu, su mishi sallah. In wani abu ya zo, duk su je su mishi, kar a gan ku a wajen, ko wajen ba kar ku je, ku mishi addu'a daga nesa, shikenan. Saboda haka zai sa su yi ne su shiga taitayin su, a su gane cewa abin da suke faɗa nan kuskure ne. Amma duk kuna bin su a gindi a gindi, za su ce duk makwaɗaita ne ku. Allah ya rufa asiri. Malai ce akwai hadisai a ƙarshen wannan. Hadisi na farko, hadisi Abu Qatada qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza du'iya li janazatin sa'ala anha. Da an kira Annabi sallallahu zuwa ga jana'iza yana tambaya. Fa in usniya alaiha khairun qama fa salla alaiha. Idan an yabe ta da alkhairi sai tsaya mata sallah. Wa in usniya alaiha ghayru dhalika qala li ahliha sha'anakum biha. Sai ce masu gawan to ku karata da ita. ولم يصلي عليها بزي mata sallah. Hadisi na biyu, hadisin Jabir bin Samura yake cewa marida rajulun, cewa wani mutum ya yi rashin lafiya, fasiha alaihi, sai yan uwansa suna ta ihu, yasurika alaihi ahluhu, suna ta ihu. فجاء جاره الى رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai makocinsa ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala innahu qad mat, ce ya Rasulullah ya mutu ba, ce a tunanin sa ya mutu, da ya ji ihu a cikin gidan sai yana tunanin ya mutu, sai ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala wa ma yudrik? Annabi ce ya ka gane ya mutu? Qala ana ra'aytu, ita ce na gan shi kamar ya mutu ne. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu lam yamut. Annabi ce a gaskiya bai mutu ba, ka koma. Qala faraja'a fasiha alaihi. Da ya koma can aka sake yin ihu, ana gani kamar ya mutu.
Faqalat imra'atu, sai matan take cewa intaliq ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbiru, kaje ga wa annabi cewa wani ya mutu fa. Faqala rajulu, da ya koma annabi ya sake ce mishi ya dawo. To shine ya ƙarshe ne da ya zo ya ce Allahumma la'anhu, ce ya Allah ka la'anci wani. Qala thumma intalaqa ar-rajulu fara'ahu qad nahara nafsahu bimishqasin. To da ya dawo shine sai ya samu mutumin yayi ne ya kashe kansa da ne da mishqas, mashi ko zarto ko na mai kama da haka. An gane? Bi ma'ana mutumin zafin mutuwa ya ke sa ya bari ya mutu, sai ya caka wa kanshi, ya kashe kanshi. فانطلق الى النبي صلى الله عليه وسلم، سيجي وجاء النبي صلى الله عليه وسلم فاخبره انه مات. Ya rasulullah, ya mutu yanzu da gaske fa. Qala ma yudrik? Annabi ce ya ka gane ya mutu? Qala ra'aytuhu yanharu nafsahu, ce na gan shi yana yanka kansa bi mishqasin, da zarto ma'ahu. Qala anta ra'aytahu? Annabi ce ka gan shi? Qala na'am. Qala idan la usalli alayhi. Annabi ce wurin mai sallah, saboda ya kata babban laifi, ya kashe kansa. Haka duk wanda ya hankin kansa sai malamai bai kamata su mishi sallah ba, sai a bar wasu su mishi sallah. Malaci hada hadithun hasan ko wa qad ikhtalafa ahlul ilmi fi hada, malamai sun samu saɓani. Fa qala ba'dhum yusalla ala kulli man salla lil qibla, cewa wasu da ce duk wanda yake kalla al-qibla za a masa sallah, wa ala qatilin nafs, da wanda ya kashe kansa. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Ishaq, wa qala Ahmad la yusalli al-imam ala qatilin nafs. Amma shi ma Ahmad yake cewa a wanda ya kashe kansa shugaba ba zai mishi sallah ba, wa yusalli alaihi ghayru al-imam, sai wani ya mishi sallah ko. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في الاختيارات. شيخ الإسلام أشكين لتافن على الاختيارات ya ce wa man imtana ila littafin al-ikhtiyarat, mas'alu ne ya tattaro, sai ce malam wani ya ce, malam wani ya ce, duk kuma ga fahimta ta shine al-ikhtiyarat. Yace wa qad imtana min as-salati ala ahadihim, يعني القاتل والغال والمدين الذي ليس له وفاء. Yace daga cikin wanda aka hana a musu sallah, daga cikinsu akwai wanda ya kashe kansa, da wanda ya saci dukiyan ganima, ko wanda ya yi sata, ko wanda ake bin shi bashi kuma bai da abin da ba zai biya ba. Ya ce an hana a musu sallah zajiran li amsalihi, saboda a tsoratar da ire-irensa, an mithli fi'ilihi kana hasanan, game da irin aikinsa. Yawwa, ya ce zajiran li amsalihi an mithli fi'lihi kana hasanan, don tsoratar da ire-irensa da irin aikinsa. To da aka ƙi mishi sallah, hakan abu ne mai kyau, shine kana hasanan ne, hakan ne abu ne mai kyau. Duk wanda ya mutu da wani mummuna hali a da aka san shi, abin da ya fi dacewa mutanen kirki da su mishi sallah. Wala mutana fi zahir wa da'a lahu fil batin, inda mutum zai kame a zahiri ya ki masa sallah, amma ya masa addu'a a ɓoye, da yajma'a bainal maslahataini, dan ya haɗa maslaha biyu, kana aura min tafyit ihdahuma, shi yafi. Zaka ko da ba ku mishi sallah ba saboda yana da wani mummuna hali da aka san shi da shi, to a ɓoye sai ku ce Allah ya gafarta wa ne, Allah ya ji kanshi, duk sai a mishi haka. An gane? Na uku kuma hadisin Zaid bin Khalid fi hadithin imtina'i Nabi sallallahu alaihi wasallam min as-salati ala al-ghali wa qawlihi li ashabihi. Hadisin Zaid bin Khalid, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiwa wani daga cikin wanda nan da ya satan nan sallah, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga sahabbai ce sallu ala sahibikum inna sahibakum ghalla fi sabilillah. Annabi ce ku yi wa dan uwanku sallah, yayi sata. Akhrajahu ashabu sunan bi sanadin sahih ala ma sabaqa bayanuhu inda al-mas'ala. Ina ga sai mu tsaya kamar to sai mu tashi mutum na biyar wanda shari'a ta yarda a musu sallah. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.